Tsokaci na farko dangane da al'amarin yaƙi da ake ta kururutawa cewa sai an yi tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ainihin wato jamhuriyar Nijar, sakamakon wato biyo bayan juyin mulki da aka samu daga waccar ƙasa ta Nijar, wacce makwabciyarmu ce ta kowace fuska, makwabciyarmu ce a jinsin yanayin wato jiki, makwabciyarmu ce a jinsin abin da ya shafi harkar kasuwanci, maƙociyarmu ce a fannin yaran da suke magana da shi, Hausa ta yi dumu-dumu a cikin wannan ƙasa, maƙociyarmu ce ta fuskar daga fita daga ƙasarmu ta wannan ɓangaren nata ba za a tsallake wata ƙasa ba sai an shiga cikin wannan ƙasa ɗin. Maƙociyarmu ce ta fuskar addini, wanda ita ce babbar makotaka da 'yan uwantaka da ɗan adam zai yi da ɗan adam a wannan duniyar. Wannan dalilin ya sa muka ga cewa ya kamata mu yi tsokaci akan wannan yaƙi. Na farko dai, mu sani musulunci ya hana yaƙi kwata-kwata in ba ya zama dole ba. Mu musulmi ne, kuma nau'ukan yaƙuƙuwa suna nan da yawa. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa wanda ya yaƙi dan ƙabila, wallahi in ya mutu ya yi mutuwar banza. Yaƙi sunansa, amma mutuwar banza ya yi wallahi. Wanda ya yaƙi don kare wani yanki ko wani ɓangarensa ba wai don addini ba, to wannan ya yi mutuwar banza shi ma. Wanda ya yaƙi don kishin wani abu na shirman duniya da hayaniyar duniya ko mulki ko wani abu, wannan mutumin in aka kashe shi a wannan yaƙi ya yi mutuwar banza. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Sai aka ce, to wane ne wanda idan aka kashe shi a yaƙi, yayi yaƙi na tsakani da Allah kuma yayi mutuwar shahada, mutuwar aljanna? Sai manzon Allah ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillahi. Wanda duk yayi yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya, dan addini, dan neman ci gaban musulunci, wannan shi yayi yaƙi akan tafarkin Allah, kuma Allah zai bashi aljanna. Saboda haka musulman Nijar, ku musulmi ne. Musulman Najeriya, ku musulmi ne. Muna kyautata zaton imani da musulunci gare mu, gare ku gaba ɗaya. Kuma shugabannin nan duka, da ɓangaren Nijar da ɓangaren Najeriya, dukkansu musulmai ne, tun daga wanda aka tumɓuke gwamnatinsa har sojan da ya hau, har shi wanda yake jagorancin mulki a Najeriya, wanda shine shugaban wannan ƙungiya ta haɗakar abin nan ƙasashen Afirka, dukkansu musulmi ne. To ku ji saƙon manzanku kuma manzanmu kuma manzan duk wani musulmi wallahi. To duk mutumin da ya yaƙi ba tare da wato niyya ta ɗaukaka addini ba, wallahi in ya mutu ya yi mutuwar banza. Don haka kai ɗan Nijar da aka zo aka haɗa kai da kai ake ta ɗiban matasa don su zo su kare ƙasarsu daga yaƙi, to kusan akan me za ku yaƙi? Kusan akan me za ku yaƙi? Ku Najeriya da ECOWAS da kuke ƙoƙarin sai kun kururuta wannan yaƙin, manyan malamanmu irin su Sheikh Balalau, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Sheikh Professor Mansur Sokoto, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran manyan malamai suna ta higa tsakani. Ko jiya ko shekaran jiya na sake ganin tawagarsu sun sake komawa Nijar domin dai kada a yi wannan yaƙi. To ku sani wallahi al'ummarku ba ta son wannan yaƙin. Ku bar mu da yaƙin abin da za mu ci mu sha a wannan yanayi da muke ciki. Ku bar mu da yaƙin mu samu mu mutu da kalmar shahada da tauhidi da aƙidar mu. Amma wannan yaƙin da za a yi, wallahi tallahi sharri ne ba alheri ba ne. Yasa Allah da ya tashi, ka duba sahabbai da wasu daga cikin waɗanda ba sahabbai ba, ina nufin munafukan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, musamman ɓangaren munafukan, suka dinga kururuta, manzon Allah me yasa ba za a yi yaƙi ba? Kuma ƙarya suke yi a ransu. Ina mai gaya muku, wannan yaƙin da wasu ke kuzuzutawa sai an yi, wallahi daga an ta da bom ƙwaya ɗaya, kowa sai ka nemi inda yake ka rasa. Jarumta ba a baki take ba. Jarumtar a yi a zo a buga a yi kaza ba ta nan take ba. Baka san yaƙi ba ne. Da ka san yaƙi da ba za ka yi kururuwa akan sai an yi ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka matsa mar akan sai an yi yaƙi. Me Allah ya ce? Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salah.
Ba ni labari dangane da mutanen da aka ce musu ku kame hannayenku ku tsaye da sallah, kar ku ce sai an yaƙi. Sun matsa akan sai an saukar da ayoyin yaƙi. Allah ya ce ku kame hannayenku ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Amma me ya faru? Falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah. Sai ga wasu daga cikinsu suna tsoron a fito a buga kamar yadda suke tsoron Allah. Sun ƙi su fito, sun ƙi su yi yaƙin, amma fa da su ne suka matsa sai an yi. Haka waɗannan mutane da suka zo suka ce Ɗaluta sai an yi yaƙi da Jaluta, me ya faru? Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un 'alim. Ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw. Allah ya ce sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga ciki suka yarda a yaƙi. Amma da sun matsa wa Ɗalut akan sai an yi yaƙi, sai an yi yaƙi, sai an yi yaƙi. Amma Allah yana sauke cewa a zo a yi yaƙin, Allah ya ce tawallau, sai suka juya baya. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa ingantacce ce la tatamannau liqa al'adu, kar ku yadda ku dinga fatan sai an haɗu da makiya an gwabza. Wannan fa muna magana akan yaƙin musulunci ne ma, ba yaƙin kabila ko yanki ko ƙasa da ƙasa ba. Na musuluncin ma Annabi ya ce kar ku yi fatan shi, wanda idan ka yi shi ka mutu shahada za ka yi. Amma Annabi Muhammadu farin jakada babba ɗan Abdullahi ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u nabiyyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu, ya ce kar mu yadda mai fatansa. Amma me ya faru? Sai ya ce idan kuma fa idza laqitumuhum fathbutu, in ku har kuka yi fatan yaƙin kuma Allah ya rubuto sai an yi, manzan Allah ya ce to wallahi kowa ya doge ya jajirce, idan ka juya baya ka ƙi kai yaƙin kuma to za ka gamu da Allah. Shi yasa Allah ya faɗa mana a wata sura ya ce wa man yatawallahum yawma idhin, wanda wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, wanda duk ya juyawa kafirai baya bayan an fara yaƙin, illa mutaharrifan aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Allah ya ce idan aka fara yaƙi sai ka juya baya, in dai ba juya baya irin na dabarar yaƙi ba, ko juya baya na ka jawo kafirai a kashe su ba, Allah ya ce juyawar kan nan da kai to ka juya da fushin Allah a kanka. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, wanda ya juya baya wa yaƙi bayan an fara, makomarsa wutar jahannama ne, in ji Allah. Ku san da wannan waɗanda kuke cewa sai an yi yaƙi, ku san da wannan saƙon Allah ne, saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, makomarsa wutar jahannama ne. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir Allah wadarai makoma mashimfiɗa ta musulmi ta zawo kuma wutar jahannama. Albasa ba ta yi halin ruwa ba, ba haka aka so ba, wai kanin miji ya fi miji kyau, in ji Hausawa fa. Amma su don haka ba daidai ba ne. Sannan mu sani jihohin da suke makotaka da Nijar galibin su jihohin arewa ne, kuma jihohin manya-manya masu ƙarfi irin su Kano, irin su Katsina, irin su Zamfara, wanda ita dama wahiya khawiyatun ala urushiha. Qultu anna yuhyi Allahu Zamfara ba'da mautiha. Dama ita tana kifa akan makyangamarta, me ya saura kaɗan ne. Da sauran jihohi waɗanda dama suna fama da harkar tsaro, su ne waɗanda idan aka ce za a kawo hari waɗannan jihohin za a fara durowa. Duk abin da ya harbo sai ya taɓa su, ko zai taɓa wasu jihohi sai ya fara da su, kuma ɓarnar da zai musu sai ya fi ɓarnar da wato ainihin wato ta yi a wasu jihohi. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira ga 'yan majalisa, duk da cewa Allah ya saka wa 'yan majalisar mu na tarayya a wannan karan, a wannan yanayin, Domin sun jajirce akan cewa ba za a yi wannan yaƙin ba. Sun kafe cewa ba su yadda ba, ba su lamunta ba. Akwai da yawa daga cikinsu, ko ka ce mafi yawancinsu, ba su yadda a yi yaƙin ba. Wannan abu ne wanda ya kamata mu jinjin in sun yi ba daidai ba, ko muke cewa ba su yi daidai ba. Ta haka sun yi abin da ya kamata, kuma kar su yadda su bari, domin wannan abin zai shafi arewa ne kuma zai durƙusar da arewa gabaki ɗaya. Kuma wannan take nuna wallahi ko mun goyi bayan ka a wata mu'amala ko ta siyasa ko ma ta menene, bai hanawa idan kai ba daidai ba mu gaya maka gaskiya. Bai hanawa wallahi, da dukkanin sigar da muka ga ta dace mu isar ma, za mu isar maka, domin amanar al'umma muka ɗauka, kuma muna ji a jikinmu Allah zai tambaye mu a gobe kiyama. Don haka Allahumma shahad, Allah ka shaida ba mu goyi baya ba. Kuma duk wanda ya ce zai wannan yaƙin, ya Allah, idan mai shiriwa ne Allah ka shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne ya matsa sai an yaƙin nan, Allah ka dirkakar da shi. Wallahi jama'a, idan aka fara yaƙin nan za ku gane waɗannan maganganun da malamai suke ta yi akan cewa ba su so. Domin wata mas'ala, matasanmu ne yanzu ba su san yaƙi ba. Wanda suka san yaƙin Biyafara, da wanda suka san Oduduwa, da wanda suka san wane ne, sun san bala'in yaƙi, sun san bala'in yaƙi. Akwai dattawa da har yanzu ba su kwanta dama ba, sun san lokacin da aka yi wancan yaƙin, tare da cewa ba a arewacin Najeriya aka yaƙin ba, amma yaƙin san da ya shafi arewacin Najeriya, abubuwa da yawa sun da suka durƙushe. Kuna ga bidiyon da ake nunawa akan Sudan. Sudan fa ba yaƙi ta da wata ƙasa da wata ƙasa ba, a'a, tsakaninsu da junansu ne suka fara kashe junansu. Amma ka duba yadda ake yawo da bidiyos, jihohi manya kamar Gomben nan, ka shigo ka samu babu kowa. Wannan alheri ne? Wannan alheri ne? Jiha kamar Plateau, jiha kamar Bauchi, ka shiga in banda tituna da shaguna da gidaje sun ƙone, ba abin da kake gani. Wannan alheri ne? Wani bai san inda ɗansa ya ba, wani bai san inda matarsa ta yi ba, wani bai san inda ƴan uwansa suke ba. Duka abu ya wargaje, ba kasuwanci, ba komai, komai ya tsaya, ruwan sha ya katse, wutar NEPA ta katse. Duk abin da kake ji mai amfani ne, na rantse da Allah, sai an wayi gari ba shi da amfani a wannan garin. Za ka ga mai kuɗin da yake da biliyan 1 yana neman gutsuran masa ko biredi ya sa a bakinsa ya tsira da ransa. Wannan alheri ne? Wannan alheri ne? Mutum da mutuncinsa ya rasa inda zai sa kansa. Wannan kenan daga cikin fitinar yaƙi. Ya sa hatta na musulunci, kamar yadda muka kawo, Allah ya ce ku tsaya tukunna, kar a fara yaƙin nan. Ku fu aidiyakum wa aqimus sala, ku kame hannayenku, ku tsaye da sallah. Amma suka ƙi. Sai ga munafukai daga cikinsu lokacin da aka wajabta yaƙin, sai gashi suna gudu suna watsewa. Wannan fa a na musulunci, ballantana a yaƙin ƙasa da ƙasa, wanda mafi yawancin ƙasashen nan ma ba musulunci ne a gabansu ba. Tsokaci akan wannan, mun yi so mun taɓa ne, ba za mu bari ba har sai mun ga bayan wannan yaƙin. Da izinin Allah ba za a yi shi ba.